To ke dama ai kowa ya san baki da kunya, fitsararriya. Fitsararre shi yake gane fitsararriya.
La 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 la.
Mun buɗe muku ne da waɗannan maganganu guda biyu da wani bawan Allah ya aiko da jaruma Rahama Sadau akan shafin sadarwarta na Twitter, inda kuma ta bashi amsar da muka riga muka gaya muku a baya.
Buri na waya cika an ban kai.
Wani al'amari ya kunno kai a cikin wannan masana'anta ta Kannywood waɗanda duka suke da alaƙa da jaruma Rahama Sadau dangane da bikin murnar cika shekara da jarumar ta yi.
Ki har yau bai ƙare ba.
To a taƙaice dai za mu iya cewa ita wannan jaruma wato Rahama Sadau ta saba da zagi da baƙaƙen maganganu musamman a shafukan sada zumunta.
Kin shiga zuciya da jinina na yi da
Kuma za a iya cewa jarumar ta fara shan wannan zagi ne tun lokacin da ta rungume wani mawaƙin gambara na Hausa wato Classic, wanda hakan ya ja har aka kori jarumar daga masana'antar Kannywood ɗin gaba ɗaya. Duk da dai wasu mutanen a lokacin suna ganin an yi wa jarumar rashin adalci, ganin cewa wasu jaruman sun yi abin da ya fi na Rahaman, amma su babu abin da aka yi musu.
Karewa.
Nawa ya cika an ban kai.
To yanzu dai jarumar ta kuma yin wani sabon abin maganar inda mutane suke ganin cewa kayan da ta sa a jikinta a lokacin bikin murnar zagayowar haihuwar tata ya saba da al'adar Hausa da kuma addininta na Musulunci.
Tsuntsu yana shawagi bisa kaina yayo soko.
Jama'a da dama sun yi ca a kan jarumar a shafin sadarwarta na Twitter, inda ita ma jarumar ta yi zaman jiran duk abin da za a faɗa domin kuwa ta tanadi amsa akan duk wata baƙar magana ko kuma fatan alkhairi da za a yi mata.
Gidana in mun yi aure.
Ba shakka lallai na dace.
To yanzu dai kafin mu kawo muku irin zage-zage da amsoshin da jarumar ta bayar akan shafin nata na Twitter, bari ku ga wankin babban bargo da jarumi Musa Mai Sana'a ya yi wa jarumar tare da MC Malam Ibrahim Sharukan.
Yanzu ƴar uwarka ka ƙi ka gaya mata gaskiya ko? Ka ƙi ka fahimtar da ita Allah ko? Ba ƙawa'idi ba ishimawi ba risala. Ta yi birthday a Kaduna, ta yi birthday a Abuja, ta yi birthday a Jos. To mu ba za ta zo nan Kano ta yi mana birthday ba, ku yi wa a waje. Wallahi ba za a yi mana wannan ba. Ta manta da ita rayuwa gidan wani za ta gobe, kuma an manta fa idan duniyan nan fa ba madawwama bace ba fa, in fa ba nan akwai lahira. Ku gaya mata gaskiya, ku gaya mata Allah. Wallahi tallahi irin wannan shigar da take ta banza ta riƙa tuna gara ta je ta rungumi ƴan uwanta da ƙannanta marayu.
To ai ta gani take burgewa take a haka ne.
Burgewa kasiyatin ariyatin shine burgewa. To sai mun gaya mata Allah wallahi. Ko ba sa so sai mun gaya musu gaskiya. Kuma ba za a zo a yi mana wannan shirman a nan garin ba. Yauwa Kano garin bayan Allah za a zo a kawo mana ya ga guwa tsatsu su zo su rinƙa mana watsewa, ana ja mana zagi, ana duka ƴan fim halin mu ɗaya. A'a.
Mamaye raina kin zamo jini.
To bayan Rahman ta gama shan wannan wankin babban bargo daga bakin Musa Mai Sana'a, yau kuma sai aka tashi da sababbin baƙaƙen maganganu ga jaruma Rahama akan shafinta na Twitter, wanda yanzu za mu kawo muku kaɗan daga cikin abubuwan da mutane ke tattaunawa akan jaruma Rahama Sadau.
Ki ɓoye sirrina.
Zancen ka sahibi.
Duk da dai yawancin saƙonnin an yi su ne a cikin harshen Turanci, to amma dai kuma kun san wannan tasha ta Kundin Shahara Bahaushiya ce ziriyan, don haka za mu fassara muku maganganun zuwa harshenmu na Hausa.
Buri na waya cika an ban.
Wani bawan Allah mai suna Mansa cewa ya yi, yanzu daga wani bidiyo na Musa Mai Sana'a yana ta ihu da ƙorafi akan kayan da kika sa da kuma yadda kike tafiyar da al'amuranki.
Ki har yau bai ƙare ba.
La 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 la.
Inda ita kuma Rahaman a cikin yanayi na kallon hadarin kaji ta ba da amsa da cewa, matsalar ma ita ce zan iya ba da amsa ne a ƙarshen sati kaɗai saboda ina da aikin yi a cikin ranakun sati.
La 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 la.
Shi kuma Abbati Muhammad shawara ya ba wa Rahaman da cewa, za ki haɗu da mutane da yawa a rayuwa, wasu za ki dariya tare da su, wasu kuma za su yi miki dariya, wasu za su yi ƙoƙarin gyara kurakuranki, wasu kuma za su rinƙa tunzura ki. Za ki iya son kowa, amma ki yi taka tsantsan wajen zaɓar mutanen da za ki zauna tare da su. Allah shi miki albarka ‘yar uwata.
Sanda nake miki har yau bai
Shi kuma Dr. Sufyan a nashi ra'ayin cewa yayi, duk abin da mutane suke yawan magana a kan shi to ba na ƙwarai ba ne. Ina mai baki shawara ki gaggawar tuba wurin Allah.
Ƙaunar ki kin shiga zuciya da jini.
Inda a nan kuma Rahaman ta ce, tsakanina da Ubangijina, me ruwanka?
Har muka zama masoyan juna.
Jaruma Rahama Sadau ta ci gaba da cewa, wani lokaci ina ganin abubuwa na yi burin kutukulle da su, amma na da cewa wannan wani ɓangare ne na kasancewa ɗan adam. Amma wani lokaci dole sai ka mai da martani, kuma duk lokacin da na yi haka, Yana yawan gaya min na yi haƙuri, na jajirce, na jure.
Maka har yau bai ƙare ba.
Dole kuma in yi zagi a bayyane, musamman ga fitsararru 'yan uwana.
Eh, tsuntsun so yana sha.
Inda shi kuma Major General Abdullahi ya shigo cikin raha yake cewa, yau kan Rahama Sadau ta buɗe wuta, sai dai mu ce Allah ya kashe wannan wuta da wuri.
Muke nunawa.
Na yi miki tanadi na.
To, a nan mu ma sai dai mu ce amin, inda za mu tsaya da wannan cece kuce da mutane ke tattaunawa akan jarumar. Wannan kenan, to Allah dai ya kyauta, amin.
Ba ne ba karama ba.
Burina waya cika an banke sanda nake miki har yau.